Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatul wadudu. Kashful ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Mai gida, sirri nake so in ba da shi yanzu yanzu don na zo jeji yin aiki. Na zo jeji yin transfer. Na zo jeji yin aikin taurari. Na kuma zo jeji zuwa yin aiki. Na ga wani itace kamata in ba da al'umma. Itace biyu ne. Akwai na samun biyan buƙata, kuɗi, kasuwa, jama'a, akwai kuma na sanyi. Itace biyun zan nuna muku da yardan Allah yanzu yanzu. Insha Allah. Mai gida, ga itacen. Ka gani? Wannan shi ne itacen, gashi nan da yawa. Itacen ba ɓoyayyen itace ba ne ba. Mai gida, itacen nan yana da haɗi yanzu. Bari in gaya maka. Idan ka cire itacen nan da yawa ba, da yawa ka je da shi gida. In ka je da shi sai ka saka cikin sabon ƙwarya. In kana so ka samu mustajabi shi a sabon ƙwarya za ka saka. Sai ka sa ruwan ɗumi, ka sa hannunka ka ringa dirza shi, ka ringa dirza shi kamar yadda ake wankin kaya a cikin sabon ƙwaryan. Sai ka nemo murfin wani abu, in ka dirza shi ya yi laushi, sai in ka markaɗa shi da hannu ya yi laushi sai ka rufe. In ya kwana gari ya waye sai ka sa a rubuta maka ya Wadudu ko kuma kai ne za ka rubuta Wadudu, ya Wadudu. In ka rubuta ya Wadudu ƙafa 20, ruwan rubutun ya Wadudu ka juya cikin sabon ƙwaryan da wannan itacen yake ciki. Ba ka riga ka zuba ba, ka nemo nama, jan nama, ka saka wuta ka ƙona. Ka zuba wuta sai ka daka. Idan ka daka jan naman ya yi laushi sai ka juya cikin ruwan rubutun da wannan itacen. Ka bari ya kwana, in gari ya waye kwana biyu ai, sai ka shiga wuri mai tsarki ka yi wanka ɗaya da shi, mai gida. Sai Allah idan ka yi wanka da shi, na baka garantin wata 8 kuɗi ba zai yanke hannunka ba. Allah ne zai baka, ta yanda Allah zai baka ni ban sani ba. Amma dai na san idan ka yi wannan, mai gida, za ka gode wa Ubangiji. Itace ɗaya yanzu ni ina aiki ya kai aiki 30 da shi. Itace ɗaya. Itace wuri. Wanda sanyin mara, rashin ƙarancin ƙarfi, masu ciwon ciki, masu gyambo, masu al'ada yana zuwa yana yankewa namiji da na mace, ga itace. In ka ɗauka kai ko kin ɗauka kin yi kin rabu da wannan har abada. Ba sai kin je wani malami ya cuce ki ba, ga itacen. Shi ne wannan yana yin 'ya'ya ma. Ga babban shi. Gashi. Kaga 'ya'yan shi. Waƴansu suna kiranshi sanga sanga. To da Hausa ni ban san sunan shi ba, gashi wannan. Wannan itace na sanyi ne, mai gida. In kana so ya kashe sanyin jikinka yanzu, basir naka ya sauka, kana ganin basir da ya tsiro. In kana so ya sauka yanzu yanzu, ka nemo wannan da yawa ka saka tukunya ka tafasar. In ka tafasar da shi ya yi awa 4 ka saukar, sai ka nemo flask na ruwan zafi ka zuba a ciki. Ba ka zuba flask ba, sai ka nemo man kaɗanya. Sai ka mulmula man kaɗanya, ba mulmuli babba ba, ɗan kaɗan haka. Sai ka wurga a baki, sai ka cika kofin shan shayi sai ka sha. Sai ka fara wurga man kaɗanya a bakinka tukuna sai ka ɗebi ruwan wannan magani ka shanye tare. Mai gida, ka yi kwana ɗaya, kwana biyu, uku babu. Shi kuma in ya kashe basir zai fita ne. Ba wai basir dai zai je ya dawo ba. Ka san an ce ba maganin shi, ƙarya ne. In ka yi wannan zai mutu ne. Wani ciwo ko ciwon mara ko ciwon sanyi kan ka rabu da shi. Ko zaƙi a jikinka ko suga ko hawan jini duka. Duk wanda ya ji ya faɗa. Mai gida, zan baka itace da nake aiki da shi. Zan baka wani itace wanda na gaya maka rabi na bar rabi, idan na tashi ɗaukawa ya Allah kar ya yi. Kaga ƙauna kan ya zama bara yanda na ƙaunan mutane ba. Mai gida, Hajiya, in kina son aure kin kasa samun aure, ga na aure. Ga itacen. Duk wanda ya dawo in yayi magana, in ya tafi ba zai zo ba, ki cire wannan da yawa, ga itacen nan. Ki cire da yawa. Ki je da shi gida ki shanya. Ki daka. In yayi laushi ki haɗa da lalle. Ki yi lallen ƙafa ko na hannu. Ki zauna na baki sati. Sai dai in ba maza a duniya. In akwai ka Allah zai iya haɗa ki da daidai da ke. Yauwa, itacen da nake faɗa ka gan shi? Wannan 'ya'yansa ne. To 'ya'yan ma wanda bai gani sosai ko yana da ciwon ido. Ka gani? Yana da ƙananan 'ya'ya a ciki. Su ne za ka cire da yawa ka daka. Sai ka haɗa da zuma ka ringa lasa. Yana kashe asma a take, ciwon asma, ciwon hawan jini duk yana kashewa ne. Ciwon typhoid, malaria duka yana kashewa 'ya'yansa.
Rijiyansa na kuɗi ne, amma akwai wani wurin da ba na so in faɗa a ciki. Mai gida, Allah ya sa mu dace. Bari in ci gaba da aikin da ya kawo ni tukuna.